Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da ranar da za a gudanar da zaɓukan gwamna a jihohin Edo da Ondo, ƙungiyar ƙwadago ta ce babu yaren da gwamnatin tarayya ta fi fahimta face yajin aiki. Wata kotu a jihar Ondo ta dakatar da 'yan majalisar dokokin jihar daga tsige mataimakin gwamna Lucky Aiyedatiwa. A nan Kano dai mabiya jam'iyyar APC na cewa ya zama wajibi su ladabtar da waɗanda suka yi musu antifati a yayin zaɓen da ya gabata.
To su bari he ta kafu, in ya ce su ce ba za a tafi da mu ɗin ba.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ga dukkanin masu bibiyar al'amuran ƙasar nan dai sun kwana da sanin yadda janye tallafin man fetur ya jefa Najeriya cikin tsadar rayuwa, kama daga tsadar kayan masarufi har ma zuwa shi kansa man fetur da wannan ƙasa ke ci gaba da tutiya da shi. Baya ga tashin goron zabi da ita kanta dala Amurka ke yi, wanda yanzu haka ta doshi naira 1000, da ake ganin ita ma na taka rawa wajen kawo tsaiko a batun samun sauƙin kayayyakin masarufi. Wannan batu dai tun a baya an hango yadda ƙungiyar ƙwadago ke ta gudanar da zama daban-daban da tsagin gwamnatin tarayya domin dai nema wa talakan ƙasar nan salamar rayuwa. Sai dai kuma a wannan rana za a iya cewa ta faru ta ƙare game da batun gudanar da yajin aiki, domin kuwa ƙungiyar ta ƙwadago ta ce babu yaran da gwamnatin tarayya ke ji illa dai tsinduma yajin aikin sai baba ta gani. Yayin ganawar masu ruwa da tsaki na ƙungiyar a wannan Talata wanda ya gudana a kafar sadarwa ta Zoom, shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero ya ce sun cimma matsayar tafiya yajin aiki daga ranar Talata 3 ga watan Oktoba. Cikin manyan dalilai da ƙungiyar ta bayar dai akwai ɓangaren da take cewa yanzu haka ta gaji da zaman ganawa da ɓangaren gwamnatin, illa dai abin da ya rage mata shine tsinduma yajin aikin sai baba ta gani. Comrade Kabir Inuwa shine shugaban ƙungiyar ta ƙwadago NLC reshen jihar Kano, ya ce babban dalilin tafiyar bai wuce samo wa 'yan Najeriya salamar rayuwa ba.
Dalilin tafiya wannan yajin aiki yana kunshe da dalilan da aka bayar lokacin da za a yi yajin aiki na gargaɗi na kwana 2. A wannan yajin aiki ana yin sa ne domin gwamnati a ankarar da ita ta fito da tsare-tsaren da ta yi alkawari domin rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin a janye tallafin man fetur da ya jefa su a cikin wani hali. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, daga sanda aka yi wancan yajin aiki na gargaɗi, gwamnati ta kirayi ƙungiyar ƙwadago sau ɗaya, sun je sun zauna, amma kullum kalmar da suke faɗa shine a ba su lokaci. A ƙungiyoyin ƙwadago suna ganin cewar da an nemi lokaci an tsara abubuwan da ya kamata a tsara kafin a janye tallafin man fetur, da zai fi akan a ce a'a sai da aka janye aka jefa mutane a wahala, shine kullum kuma ake tunanin a ba da lokaci, a ba da lokaci. A wannan abubuwa su suka ja ƙungiyar ƙwadago ta ga cewar ai gwamnati ba da gaske take yi ba, ba kuma ta son ta kawo tsare-tsaren da ya kamata ta tsaro domin janye raɗaɗin wadda aka ɗora mutane a cikinsa sakamakon janye tallafin man fetur. Wannan shine babban dalilin da yasa ƙungiyoyin ƙwadago suka ga ya zama wajibi su tsunduma a yajin aiki na dindindin har sai gwamnati ta aiwatar da abin da ta yi alkawarin aiwatarwa domin rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin kuncin da suka shiga.
Kamar wani ɓangare da wani ɓangare yajin aikin zai shafa misali?
Eh, zai shafi kowane ɓangare da waɗannan ƙungiyoyi biyu na NLC da TUC suke da mambobi a gurin. Dukkanin inda suke da mambobi to zai shafi wannan ɓangaren. Duk inda dai ƙungiyoyin nan suke da mambobi to wannan mutane za su tafi yajin aiki.
Comrade Kabir Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano. Sai dai kuma wasu na cewa an daɗe ana ruwa amma ƙasa na tsotsewa dangane da batun tafiya yajin aikin da ake ganin komai ka iya faruwa wajen sakowar gwamnatin nata kawo sabbin tsare-tsaren da zai rinka daidai da rayuwar talakan Najeriya. To amma gabanin nan, shin ko akwai wani tasiri da wancan yajin aikin zai yi?
Comrade Ishaq Gandun Albasa na daga cikin manazarta al'amuran ƙasa, ya amsa mana wannan tambaya.
Wannan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago za ta tafi a 3 ga watan Oktoba shi yake nuna maka cewa ga irin ci gaban da aka samu a ƙasan nan, ga kuma irin koma bayan da aka samu a ƙasan nan ƙarara za ka iya gani. Kuma wannan yajin aiki da za ta tafi zai yi matuƙar tasiri ga ƙasan nan na haifar mata da rushewar tattalin arziki ko kuma koma baya mafi muni a ɓangaren tattalin arzikinta. Kuma shi ne mafi munin da zai nuna maka irin ci gaban da aka samu a shekara 63 da ƙasar nan ta yi da samun 'yancin kai. A lokacin da 'yan majalisun ka suna kallo sun kasa yin komai a kai. A lokacin da manya-manyan jagorori ko shugabanni masu faɗa aji a ƙasar Najeriya suke gani Najeriya tana nema ta nutse a cikin ƙasa. A lokacin da duk wani wanda yake ganin ya isa a ƙasar nan yana ji yana gani Najeriya tana nema ta nutse a cikin ƙasa. Kuma ina mai tabbatar maka babbar tasirinsa a halin da 'yan ƙasa suke ciki shine za a ƙara samun koma baya, kuma za a ƙara samun taɓarɓarewar al'amura a ƙasar nan, kuma za a ƙara samun taɓarɓarewa ƙunci da tsanani ga ɗan ƙasa. Wannan shine babban tasirinsa, domin ita gwamnati ba wai jin yaren za ta yi ba, domin da za ta yi waɗannan da na lissafa maka a baya, ya kamata duk abin da ya kamata a yi a yi. An zuba wasu 'yan tsirari idanu sun lalata tattalin arzikin ƙasa, sun lalata harkar tsaron ƙasa, sun lalata dimokuraɗiyyar da ɗan adam ko ɗan Najeriya yake tinƙaho da ita, sun lalata 'yancin ɗan ƙasa. Kullum sai koma baya ake samu. Wannan ba zai taɓa haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido ba in har ba a tsaya an yi karatun ta nutsu ba, hankalinsu ya dawo kansu, sun dawo da ƙasar nan bisa turba irin ta taimakon na ƙasa.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin masu nazarin abin da kaje ya zo a ƙasa Najeriya. Kuma da haka za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wanda har yanzu babban labari bai wuce yadda hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe na kujerar gwamnan Kano ya kasance ba. Bayan yanke wancan hukunci da dukkanin ɓangarorin biyu, jam'iyyar APC da ma ita kanta jam'iyyar NNPP na ci gaba da bayyana tasu fahimtar, wadda ko a wannan rana mun karɓi bakuncin Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, wanda ke cewa ayyukan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na zaman wani madubi da zai haska wa masu ikirarin batun nan na Gawuna is coming.
Idan har 'ya'yan jam'iyyar APC a yau suna ci gaba da irin tunaninsu na baya cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo a matsayin gwamnan jihar Kano, to ina so in tabbatar muku wallahi kwalelan kare da hantar kura kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ina so in tabbatar muku ku gane cewar mai neman ƙahon kare ya wahala. Jihar Kano dai a yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama zama daram nan gani nan bari, ko kuna so ko ba kwa so, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗinnan shine al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Wannan dalilin ne yasa a yau
Baka jin Bahaushe dama na cewa wala Allah kotu mace ce da ciki?
Ai ga Abinda shi kansa SA Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado kenan ya ce mi kira da al'ummar jihar Kano ku ci gaba da ta zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'o'i na fatan samun nasara cikin yardar Allah, domin ko babu komai irin su SA Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado sun tsaya tsayin daka cewar ya za a yi nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tabbata a kotun gaba da waccan kotun ta koli, domin babu dare babu rana sun sa malamai suna ta addu'a kuma suke kira da al'ummar jihar Kano musamman talakawa na ƙasa 'yan dangwale, kuma ku fito ku tsora daga inda aka tsaya, domin mun tabbatar mu dai Injiniya Abba Kabir Yusuf muka zaɓa.
Jira a ga abin da appeal court za ta
Shi yasa mai girma Honorable Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ya ce al'ummar jihar Kano ku tsaya tsayin daka domin dagewa da addu'o'i wanda alfarmar Annabi muna da tabbacin cewar kotun gaba za ta yanke hukunci cikin adalci. In dai dan kishin jihar Kano ne kai, to dole ka so jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma zuwo ne kai ko kuma bako ne kai ko kuma ba Kano ce a gaban ka ba, to sai ka je kai ta bindin bindin ka bi mutanen da za su sai da makaranta, za su sai da makabarta. Mu abin da muka ce kenan, in kana da kishi ka zo ka bi inda al'umma take so, inda duk mutum mai daraja yana nan a tsarin Kwankwasiya, domin Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi duk mai faɗa da kai da yin Allah yake faɗa, domin Kwankwaso Allah ne ya kafa ka da kai da Injiniya Abba Kabir Yusuf da ka fatanin mu ma 'yan Kwankwasiya. Don haka muna nan tare da jagora Sanata Kwankwaso, babu gudu babu ja da ba.
Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, babban hadimi a siyasar Honorable Nura Husainin Kwankwasiya. To amma a wurin manyan hadiman APC irin su Ambasada Mansur Haruna Ɗandago na cewa hukuncin waccar kotu na ci gaba da haska nagartar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano za a yi gwamnatin da ta dace da amanar al'umma, ita ce gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Komanda Murtala Sule Garo. Ka ƙyale wa'annan mutane, duk mutumin da zo ya faɗo ta magana ka ƙyale shi da al'ummar jihar Kano. Addu'ar ruguzau ma da suke ita take bin su, kuma da yardar Allah Kano za ta zo ta zama Kano din al'umma, za a karɓa a ba shugaba mai adalci, mai mutunci, mai daraja. In Allah ya zo ya riƙe jihar Kano da cikin mutunci da girma, a yi mata tuƙi irin daidai da ita wanda ya dace da amanarta, ba tukin yan koyo. Abba in ka kalle shi bai taba wani shugabanci banda kuma sha bai taba wani abu ba. To na tabbatar maka da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu gogewa ta gwamnoni guda uku, dan haka gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayi ciyaman karo uku, yayi kwamishinan gona karo uku, yayi mataimakin gona karo biyu, yanzu ya zama zababben gwamnan jihar Kano. Wannan gogewa za ka harta da gogewa, ba wanda yake da gogewa da yake da ita. Da yardar Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Komanda Murtala Sule Garo za a yi gwamnatin mutunci, gwamnatin daraja, gwamnatin da ta dace da amanar al'umma. Ko ta tabbatar da haramban ƙuri'a da suka yi, kuma da yardar Allah sai ma an hukunta su. Kano ba ta ƙara ba ɗan koyo ba. Mun ga ɗan koyo abin da yi, mun ga yadda aka yi, wani mutum ɗaya ne yake sa shi rushe can gurin, hana wancan kaza. Alhaji ba abin da suka yi, mutanen nasu ma da suka zaɓe su ƴan kwankwasiyar ma ba su taimake su ba. Na gaya ma azumi guda, sallah guda, ba abin da suka bayar. Mu da Nasiru Yusuf Gawuna idan azumi ya zo zai raba mutane abinci. Ƴan Kano fa za a dawo da wannan shirin ciyarwa da ake da azumi. Kaga guri guri in ka je shema masallaci ina ne za a dinga bar wannan abin, za mu dinga yi, za mu taimaka. Mu da ka gan mu nan ƴan yaran da Nasiru Yusuf Gawuna, wallahi sun matallahi duk azumi sai an ba mu abinci, sai an ba mu sukari, sai an ba mu taliyar da suka raina, sai an ba mu taliya, sai an ba mu kuɗi mun taimaki mutane. Ni ɗin nan Mansur Haruna Ɗandago wallahi ana ban taliya katan 10, a ban abinci buhu 10, shinkafa, a ba da kuɗi, ai abubuwa da yawa mu taimaka jama'a, kuma muna taimaka musu. Kuma wannan dalilin yasa al'umma suke san da Nasiru Yusuf Gawuna. Sallah ta zo ya taimake mu, babbar sallah zo ta taimake mu da abin da za mu yanka. Wannan irin wannan gwamnatin ayo ta arziki wanda za ta taimaki jama'a, ba maroce gwamnati ba. Gwamnan arziki, gwamnan gaskiya, gwamna mai mutunci, mai haƙuri, mai zumunci zai zo ya riƙe gwamnatin jihar Kano, ya jagorance mu irin jagoranci na wanda muke so mu 'yan Kano, mu haifafun Kano. Za mu karɓi baƙi su ƙara so afuwajan afuwajan, a zo a yi gwamnatin mutunci, a gwamnatin taimakawa kowa da kowa, da 'yan Kwankwasiya, da 'yan Gandujiya, da 'yan Shekarau, duk mu taimake su. Duk 'yan jihar Kano ne, ba gilli, ba wanda za mu cutar da yardar Allah.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai kuma duk da wannan ƙwarin gwiwa, an jiyo ƙungiyar nan ta Abba Tsama Daram ƙarƙashin jagorancin Abba Mai Walda Gidan Magina na ci gaba da kai ziyara, wadda a wannan rana aka jiyo ƙungiyar ta kai wa SA Radio Honorable Abdullahi Tanka Galadanci. Har ma yayin jawabin da ya gabatar, mataimakin shugaban ƙungiyar Musa Mai Dalawa ke bayyana makasudin waccar ziyara.
Mun zo mu kawo mai girma Alhaji Abdullahi Tanka Galadanci, mai ba gwamna shawara akan harkokin rediyo, ziyara da wannan ƙungiya tamu mai albarka, ba don komai ba don ya sa mata albarka. To shi yasa muka zo muka kawo masa ziyara, ya ga ƙarfinta, ya ga kuma idda ta taso a daidai wannan lokaci da al'umma suke buƙatar ta. Domin wannan lokaci da aka kawo mana wannan, ba abin da za mu dage da shi sai dai addu'a. Muna gaya wa al'ummar jihar Kano su dage da addu'a, su dage da addu'a, su dage da addu'a, domin yanzu lokacin ta ne. Alhamdulillahi, mai girma mai ba gwamna shawara akan harkokin kafafen watsa labarai, wannan ƙungiya da ganta ta ɗauko kanta ne kacokan ta zo ta kawo maka ziyara, ba don komai ba don ka ganta, ka ga shugabancinta, domin ka sa mata albarka, al'ummar jihar Kano ta san da ita kamar idda kai ma ka san da ita a wannan lokaci. Saboda haka alhamdulillahi, ba abin da za mu ce a taƙaice sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillahi. Allah ya ƙara mana jagora, Ubangiji Allah ya zaunar da Abba daram daram akan wannan gwamnati.
Kammala jawabin Musa Mai Dalawa ke da wuya sai SA Radio Honorable Abdullahi Tanka Galadanci ya yi nasa jawabin.
Ina mai gode wa Allah subhanahu wata'ala da kuka kawo min wannan ziyarta bisa fahimtar ku da aqidan mu ta san Abba ya zauna a gwamnan Kano. Allah ne yake yi kuma ya yi shi, kuma al'umma Kano sun yi shi. Kuma abin da ya rage sai dai mu riƙa addu'a, mu ƙara addu'a cewa mu jaddada, Allah ya jaddada shi, domin shi da bakinsa ya faɗa wannan abu ba na kowa ba ne, na Kanawa ne. Kanawa su suka zaɓen nan, su suka so abin da suka so suka zaɓe shi, kuma Allah ya jaddada mana shi. Kuma wannan ƙungiya ta ku ta Abba Zama Daram, insha Allah Allah ya bi sunanta kuma Allah ya inganta ta, Allah ya ɗauke ta.
Kuma ba wani abu ne sabo ba a siyasa da irin wannan, wanda da yake ƙauna Kano in ya kalli Abba ya kalli Kano zai ce ta yi daidai da shi, wanda da ya kalle su ya ga manufarsu ya ji furucin su zai san abu ne ba bai daidai da kana ba. Amma duk da haka wannan abu ne da muke ga Allah, kuma inda kowa ya rashin kyautatawa ko aka ce ya kuskure, to baka da abin da aka ce sai dai ka ce kana godiya ga Allah, domin shi so shi yayi kuma shi zai ci gaba da yi. Muna mai gode Allah, muna kuma karfa mu gwiwa da wannan ƙungiya taku cewa Abba zama daram, wannan ta yi daidai. Duk wasu kungiyoyi da aka yi na da da naku da ya zo, to wannan ita ce ta zo a daidai kadamin da muke so. Ubangiji ya jaddada shi, ya jaddada mana shi, ya jaddada kana.
Mataimaki na musamman kan harkokin rediyo kenan Honorable Abdullahi Tanka Galadanci. Kuma ba wai shi kaɗai ba, hatta ya sai Honorable Bashir Aminu Sanata na cewa yana da shawara ga jagororin jam'iyyar APC musamman a batun tallafar rayuwar magoya baya.
An zo an tare ana narka kuɗi domin a ja hankalin mutanen Kano har a yi hukunci a kotu ko abin da ya kama da wannan. Da haka abin da muke gaya muku kullum ba za mu fasa gaya muku ba tun da gaskiya ce. Da wannan kuɗin da kuke kashewa gara ku je ku taimaki 'yan jam'iyyar ku da ba ku taimake su ba sanda ana gwamnati suke a ƙasa suke nurƙusu su suna numfarfashi ba su da cin yau wasun su bare na gobe, kun kasa taimakon su, amma kullum kuna kashe kuɗi a shari'a. Ba a nan kaɗai ake siyasa ba, a ƙasa ake siyasa. Ku da kuka yi gwamnati shekara 8, ai yanzu kamata ya ce in ma kun zo midiya ku faɗi cewar ga abin da kuka yi a baya domin al'umma su tuna da ku, wataƙila ko sai muku fatan alheri. Amma kun yi gwamnati shekara 8 ba ku iya yin abin da za ku nuna mutane su tawassuli da shi ba. A'a, kun zo kuna ta harbata mati wanda duk inda aka ji zancen ku an san hauragiya kuke kawai da kama karya.
Amma Honorable Bashir Sanata, wai su 'yan jam'iyyar APC ne suke ce muku cewa ba a taimake su ba ko wani abu makamancin?
Ai ko ba su faɗa ba, wanda yake cikin daɗi in ka gani ka sani, amma wanda yake wahala ba sai ya gaya maka
Amma wala Allah wai da mutum yana da matsala kamar zai yi korafi.
Korafi na nawa ne ba sa yi? Mu suke bi suke fama suna damun mu cewar Allah annabi ya za a yi. Muka ce mu Kwankwasiya ba da kuɗi ake gudanar da ita ba, manufa ce, ra'ayi ne, aƙida ce, wanda ko da aka yi zaɓe sun gani ba kuɗi Kwankwasiya suka bayar suka ci zaɓe ba, amma an ci zaɓe ne da tunanin cewar in an kafa gwamnatin ta al'umma ce, gwamnati ce da za a hidimta wa mutane, ba kamar yadda wancan tsohon kwamishinan da ya yi kwamishina lokacin wata gwamnati sau 5 ana yana yin kwamishina ma'aikatu daban-daban, in yayi can gurin yayi abin da ya sai a canza a mai da shi wata ma'aikatar, daga nan sai a kuma kai shi wata ma'aikatar. Ka fito ka gaya mana wai shin me yasa a lokacin Shekarau aka rinka canza maka ministry, daga nan a mai da kai can, daga can a mai da kai can, menene dalilin hakan?
Kuma sannan ba a ce kwarewar aiki ba, wala Allah shi yasa an ga kwarewarsa a nan, can ma a duba shi ma a ƙara ganin
Shi ya fi kowa sanin dalilin da yasa ake canza mai ma'aikata. In ya zauna a Ministry of Finance sai abin da ya sai a ɗauke shi sai a kai shi land, in yi abin da ya alan sai a kai shi information, in yi abin da ya sai a kai shi commerce. Ya fito ya gaya mana wai me yasa a lokacin Shekarau aka rinka canza mai ministry ana mai wannan abin. Idan ya ki faɗa za mu dawo za mu faɗa. Ina so na gaya Garba Izala, menene dalilin da yasa kake kalubalantar Kwankwasiya? Saboda kai ka ga zaren ba kalar yadin ba ne ba. Mu muna yi ne dan al'umma, kuma gwamnatin Kwankwasiya ana daidaita tsakanin ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, domin an ɗauki waɗanda ba 'ya'yan kowa ba an kai su Turai sun yi karatu, har irin su Malaysia nan da kuke tunanin kun kai 'ya'yanku, to lokacin jagora Kwankwaso waɗanda ba 'ya'yan kowa ba an kai su. Dole ba za ku so ba saboda ana kwamfitin 'ya'yan talaka da 'ya'yanku, ku kun saba da jari hujja wanda daga kauri sai.
Sai dai kuma kalaman na SA Honorable Bashir Sanata na zuwa ne daidai gabar da tsohon SA Comrade Ahmad Dauda Lawan ke cewa mai faruwa ta riga ya ta faru tun da dai kotu ta yi hukunci.
Mun gode wa Allah, kotu ta yi hukunci, kuma da mun yi zaton wannan hukunci saboda yanayi na hujjoji da lauyoyinmu suka gabatar a gaban kotu, kuma alhamdulillah kotun farko ta yi hukunci, kuma mun gode wa Allah. Kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar mana da nasara a ragowar kotuna guda biyu da muke tunkara. Kuma muna ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa mu tsarin mu babu bishe da kulli, babu cin mutuncin kowa, al'ummar jihar Kano ne a gaban mu. Wayannan ƙuri'u sama da ƙuri'u 800,000 da wani abu da suka zaɓi mai girma gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin sa Murtala Sule Garo, za mu mai da hankali wurin kyautatawa al'ummar jihar Kano domin sun zaɓe mu ne domin mu ɗora akan ayyuka da aka yi musu a baya. Sannan muna ƙara jan hankali da 'yan jam'iyyar mu waɗanda ba sa yin wannan tsari suke ganin kamar wannan tsarin ba zai tabbata ba ma, kuma Allah ya zo tabbatar da wannan tsarin, su ma ba su makara ba a wannan yanayi su fito a zo a yi gwagwarmaya da su, domin a wannan yanayin an kai gabar da mu mun riga mun san kanmu, mun san su waye suka ba da gudunmawa, mun san su waye suka raba kafa, mun san su waye suka yi tsayuwar gwaman jaki.
Kenan za ku zo da waccan bita da kullun da kuke magana?
Ba wani bita da kulli, iyakaci kawai al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe mu don mu musu aiki. Mu mun riga mun san cewa in Allah ya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo suna da tsare-tsare za su zo su yi al'ummar jihar Kano aiki.
Amma 'yan jam'iyyar da ake ganin kamar da ba za su aka yi waccan rawa da wada Allah har ta kawo ga wannan gaba, ku da kanku kuke cewa kun san yadda watakila za a kamar yi musu hukunci misali a siyasance.
Ba wani hukunci, hukunci shine ai kaza kamar yadda ka sani ne ko addinin musulunci ai da wanda aka je yaƙi aka yaƙi da shi ake raba ganima. Duk wanda bai je yaƙi ba yana zaune a gida, kaga ai babu yanda za a zo a ce an bashi ganima.
Wanda kuke magana akan su ba ana ganin 'yan jam'iyyar ku ne ta APC.
'Yan jam'iyyar mu ne ta APC, amma in ka kula ai kamar sun karaya, sun nuna cewa kamar wannan al'amari ba zai tabbata ba, sun manta cewa Allah ne mai yi. Yanzu kuma muna godiya ga Allah, muna kuma godiya ga al'ummar jihar Kano a bisa addu'ar da suke yi ta tabbata. Allah ya yi hukuncin sa, Gawuna ya zama shine zababben gwamnan jihar Kano kamar yadda kotu ta bada umarni hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin shine wanda ya ci zaɓen da aka yi na gwamnan jihar Kano.
In ba a ce wala Allah waɗancan ɗin da kuke magana kamar kaddara suka karɓa batun da wuri wala Allah.
Eh to ai mu ma mun karɓi kaddarar, kuma amma addinin musulunci ya tanada cewa ko da ka karɓi kaddara, idan al'amari ya taso ka kuma bi haƙƙinka. Wannan haƙƙin ne ya tabbatar cewa yanzu gashi nan an kama ƙuri'u sama da 100,000 da wani abu wanda ba masu kyau ba. Da ba mu bi haƙƙin mu ba za mu samu wannan nasarar yanzu ba.
Akwai batun appeal court.
Duk da hakan muna mai tabbatarwa insha Allah abinda tribunal ta yi shi appeal za ta tabbatar, sannan shi Supreme Court za ta tabbatar. Suna ma faɗa da kansa 'yan jam'iyyar adawa cewa ba su da lauyoyi masu ƙwarewa domin ba su gabatar da shaidodin da ya kamata ba, domin kowa ya sani jam'iyyar NNPP fa bata ba da shaida ko guda ɗaya ba, sannan kuma Abba Kabiru Yusuf shaida ɗaya ba.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon SA a gwamnatin Gandujiya. Kuma da yake cikin kalaman nasa akwai batun waɗanda ba sa maraba da zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a tsakar gidan jam'iyyar APC, ya sanya za mu ɗauke kalaman dattijo Alhaji Sani Garka, wanda ke cewa gabanin wannan cika baki a jira tabbatuwar gwamnatin Kana a ɗauki matakin jingine su.
Ina gayawa waɗanda suke cewa ba za a tabu da mu ba a gwamnatin Gawuna, to su bari he ta kafu, in ya ce su ce ba za a tabu da mu ɗin ba. An yi sa'a an nuna kurciya baka a dokar zaɓe wacce ana ta sawa hannu, duk a zaɓen da aka yi, duk akwatin da aka yi zaɓe da ejan aka zazzage aka ƙirga aka faɗi wanda ya ci, ejan suka sa hannu, to babu wani abu wanda zai soke wannan ƙuri'a, ko baturan zaɓe ba zai soke wannan ƙuri'a ba. Bare wannan ƙuri'ar da aka yi ta je mazaɓa ta wuce, ta je lokal government ta wuce, ta je jiha, jam'iyya 17 kowace da wakilinta, aka ƙirga aka tabbatar da Abba ya ci zaɓe, kowa ya sa hannu, wakilan jam'iyya, ɗan takarar gwamna suka yi man munna, har da namu Gawunan ya taya Abba munna, ya yadda ya faɗi. Kaga he ni na yi gaskiya, na ce Gawuna ya faɗi, to Gawuna ma shi ma ya ce ya faɗi. Me yasa? Ya taya Abba munna cewa an kada shi. Kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai shauran rina a kaba. Domin me? Mun gani a Osun, mun gani a Imo, a Osun an yi irin wannan, an rage ma ƙuri'a, kotun appeal ta mayar. A Imo an rage ma ƙuri'a, kotun appeal ta mayar. To saboda haka Abba yana nan gwamna daram daram, abinda Allah ya yi baya kaucewa, kuma Allah baya goyon bayan azzalimi.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan, Musan Musawa daga yankin Santoriya ta Arewa. Sai dai kuma yayin da mabiya jam'iyyar APC ke ci gaba da wannan batu, ita kuwa gwamnatin Kano a yammacin wannan Talata ta bayyana biyan kuɗaɗen ɗaliban da ta yi alkawari, musamman na jami'ar Bayero da ke Kano. Kamar yadda hakan ke fita ta bakin babban sakataren hukumar bayar da tallafin karatu na jihar Kano, Honorable Kabiru Getsa Haruna.
Ina so in yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da gwamnatin jihar Kano baki ɗaya, domin in yi albishir ga dukkanin ɗaliban jami'ar Bayero da iyayen yara da sauran masoya jihar Kano. A yau muna sanar da su cewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya alkawarta, zai biya wa dukkanin 'ya'yan jihar Kano ɗaliban jami'ar Bayero University Kano wanda ba su samu damar biya wa kansu kuɗin makaranta ba. To a yau Talata 26 ga watan tara shekara ta 2023, da girma gwamna ya cika wani alkawari, ya biya kuɗi kimanin naira miliyan 700 ga ɗalibai kusan guda 7,000 na jihar Kano waɗanda suke karatu a wannan jami'a tamu ta Bayero University da ke nan Kano. Don haka muna sanar da dukkanin waɗannan ɗalibai wanda abin ya shafa da su garzaya ba tare da ɓata lokaci ba daga yau ɗin nan su je su tuntuɓi jami'ar Bayero University a tsangayoyinsu domin su karasa registration na wannan shekara, domin kuma su ci gaba da karatunsu. Muna ƙara godiya Allah madaukakin sarki, ko muna jaddada godiya ga mai girma gwamna da ya cika wannan alkawari da ya fitar da 'ya'yanmu daga cikin wannan mummunan haɗari da ya tunkaro mu na asarar karatuka na ɗalibai sama da guda 7,000. Muna fatan Allah ya ba da ikon cewar wannan ya zamanto shine na farko na ƙarshe kuma da za a shiga irin wannan yanayi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka, Allah ya sa a yi registration lafiya a kammala lafiya ga dukkanin ɗalibanmu da ke jami'ar Bayero University.
Honorable Kabiru Getsa Haruna kenan, babban sakataren hukumar bayar da tallafin karatu a jihar Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.